Na je gaida wata baiwa Allah kwanakin baya a nan unguwarmu. Ta ce, wato malam, zan baka wani labari. Na ce, wani labari zaki bani? Ta ce kakanka ya yi mana wani abu a unguwan nan tun da muka zo, yau shekarar mu fiye da 40 a nan unguwar. Ta ce ranar da muka zo, haɗuwanmu da wannan kakan naka ta yi mana amfani. Na ce, wani amfani ta muku? Ta ce ranar da mai gidana ya sai wannan gida muka dawo, mun shigo nan gidan da daddare. To muna zaune wajen 11 dare kawai sai aka ɗauke wutar lantarki. Sai mijinta ya ce, kin ga abin mamaki, muna baƙi kuma mun manta da magana za a ɗauke wuta, ba mu da fitila, ba mu da komai. Yanzu abin da iwa jaba in fita gashi kuma ni baƙo ne a unguwan nan, ban san ina ake siyar da kananzir ba. Sai ya ce, amma bari in fita in je in kewaya in gani. Sai ya fita. Yana fitowa sai suka haɗu da Shehu radiyallahu anhu. Shehi yana zaune a nan ƙofar gidanmu. Suka gaisa, ya ce, ni baƙonka ne, ni maƙocinka ne, yau muka tare, kuma ikon Allah gashi an ɗauke wuta, ni kuma baƙo ne, ban san ma ina ake siyar da kananzir ba, amma zan ɗan kewaya nan baya in gani. Shehi ya ce, to a da lafiya. Sai ya tafi, ya ɗan kewaya, ya dawo bai samu ba. Sai ya tafi gida. To da ya tafi gida, ita matar ta ce sai gashi ya dawo babu kananzir. Ce muna zaune haka a cikin duhun nan, bayan kamar minti 40 sai muka ji ana buga ƙofa. Sai ga Shehu Alharazi ya siyo kananzir galan ɗaya ya kawo musu. Ai tun da na ga baka samu ba, ce ni kuma na san wani gu da ake sayarwa, ke na je na siyo maka.
A taskar Allah ba.
Sai ya ce to tun daga wannan kananzir din, ita matar nan ta ce ina ganin wannan kananzir din shine arzikin mahaifi wannan mijin nawa. Ki tun da ya siyo kananzir ɗin nan sai fara tunanin, to wannan mutumin ni ba mu san juna da shi ba, me ya janyo yi min haka? Shikenan ya zo gurin shehi sai salati kuma shikenan ya aka kama hanyar shugaba. Shikenan kaga arziki, kaga ɗabi'a irin ta shugaba ke. Shehu radiyallahu anhu da safe asuba akwai wanda zai kira ce da wani da wani da wani da wani suna gida ba lafiya, wani ka ɗebi kaza ka kai masa, wani ka ɗebi kaza ka kai masa. A cikin duhun asuba duk za a yi wannan kan gari ya waye. A je wa'annan bayin Allah masu rauni sai a kakkai musu abin da za su amfana da shi na rayuwarsu. Wannan ita ce rayuwar annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Ya rayu don ya amfanar da bayi. Saboda haka masoyan annabi ba sa sharri, ba sa cuta. Idan san annabin nan ya shiga zuciyarka to alheri ne a ciki, da gaske ba da wasa ba. Saboda haka yan uwa.